Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Dini sun iso Kaduna cikin tsananin tashin hankali da damuwa, musamman Dini da ya rikice ya tsinci kansa cikin tsananin damuwa da ta sa shi ya fita daga hayyacinsa, har ma yana kasa jurewa idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur. Kuka mai kasa yi yayi sai ta tsammanin azabar zafin zuciya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya na sai kun ji. Rufe idon sai tare da daurewa harabar bisa hannayensa, shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa. Mutuwar ɗan uwan ba wasa bace, tabbas da akwai ciwo, musamman irin yadda suka taso tare tun suna yara cikin shaƙuwa da ƙaunar juna. Shamsu ya sha ba karɓar laifin Dini tun suna yara, yakan sha duka akan laifin da ba nasa ba, suyi faɗa, suyi wasa, suyi kuka, suyi dariya tare. Haka nan mahaifin Farida ya ɗauke shi tamkar ɗansa, ya nuna masa so da ƙauna tamkar shine ya haife shi. Duk da wannan rikicin da tashin hankalin da suka samu a baya, bai taɓa canza son da ƙaunar da yake masa ba, duk da kuwa da cewa ya ji zafin ciwon abin da suka yi masa. Allahu akbar, duniya kenan. Misbaha ta kalle cikin damuwa da tashin hankali, haƙiƙa mutuwar ta taɓa ta, musamman tashin hankalin da mijinta yafi komai ɗaga mata hankali a yanzu. Cikin mota a hanyar ta zuwa gidan Bahijja ta jawo shi jikinta tare da rungumarsa, tana shafar sa, tana lallashin sa tamkar wani ƙaramin yaro. Burinta a wannan lokaci ta samu zuciyar mijinta ta yi masa sanyi, ta samu nutsuwa. Dini ta dawo kansa suka kalli juna cikin fuskar damuwa, ta girgiza masa kai tare da shafa masa gefen fuska tace, "Kar kayi haka please, kayi ƙoƙarin riƙe kanka, ka jure, kayi ta masa addu'a, ka ɗau tawakkalin wanda shine a ƙasan kowane musulmi nagari da shi. Shiga damuwa ko nuna tashin hankali ba zai sa su dawo ba, kuma ba za su iya musa wani amfani ba. Me zai hana ka yi masa abinda za su fi buƙata gare ka? Addu'a da kuma sadaukarwa jariyar. Wannan shine kaɗai abinda zan amfane su ya kuma taimake su. Idan muka isa gida na mama baba suka ganka a burkice, babu abinda zaka ƙara face tashin hankali akan wanda suka san ka. Yanzu girma ya hau kanka kuma responsibility ɗinka ya ƙaru, ba kula da ayyukan baba ba kai kaɗai, hatta kula da su kansu baba da mama da kwantar musu da hankali, kula da abinda Yaya Shamsu ya bari yaransa yanzu sai kai ne uba gare su. Talak taƙalamin Yaya Shamsu zaka sake girma da nauyin gaske ya hau kanka. Yana da kyau da matuƙar muhimmanci ka maida kanka ka samu nutsuwa da juriya kafin ka iya ɗaukar wannan nauyi cikin sauƙi. Kayi ta addu'ar neman zan taya ka. Yayi mata alƙawarin fahimtar ka da baka dukkan goyon baya tare da haƙuri da juriya a matsayina na matarka kuma abokiyar rayuwarka. Ka zan taya ka ɗaukar nauyin da ya hau kanka, kuma na ɗaukar maka alƙawarin kula da kai, ba ka nutsuwa da kake buƙata. Rungumo ta yayi sosai jikinsa, yana yin tsananin son ta da wani irin nutsuwa da juriya tare da kwanciyar hankali. Sai ya ce, "Nagode Bahijja da kika tunasar da ni. Tabbas ina min mutuwa mai ciwo, amma zan jure in cigaba da yi masa addu'a tare da ɗaukar nauyin da ya rataya a wuyana. Ina alfahari da ke Bahijja, duk rintsi duk wuya kar ki taɓa jure min baya. Na yi alƙawarin dai zan kasance tare da kai inuwarka insha Allahu." Suna cikin isa gida suka tarar jama'a yawancin sun watse, kasancewar yanzu wajen sati 2 kenan da rasuwar, sai ma da masu zuwa gaisuwa su tafi. Kai tsaye suka wuce ɓangaren Baba. Zaune yake kan kujera, ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, idonsa a rufe alamar tunanin mai zurfi yake yi, don kuwa sai da Dini suka yi sallama gurin sau uku sannan ya dubi Dini suka yi sallama idonsa ya amsa. Ganin Dini ya sa yayi wani ɗan samun tashin hankali ya mutuwar Shamsu a zaman sabuwar. Dini ya matso kusa da shi ya zauna, kana ya ɗora hannunsa kan nasa tare da "Sannu baba, ina wuni?" Ya amsa, "Lafiya lau Dini, ya hanya, ya muka ji da abin da ya faru?" "Alhamdulillah," ya amsa cikin tausayawa. Nan ya ci gaba da cewa, "Baba, mun yi rashin mai ciwo, sai dai insha Allah shi al'amarin Allah babu yadda baya yi abinsa. Wannan shine iya lokacin da masu a duniya, kaga duk wanda muka ga so.
Ba za su ƙara masa ko da minti ɗaya ba a duniya. Mu ma lokacin muke jira, wata rana duk wucewa za mu yi, don haka sai mu bi su da addu'a don ita suka fi buƙata. Haka ne Dini, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya, da su kuma Allah ya ji ƙansu da sauran musulmi baki ɗaya. Dini ya amsa da amin. Nan suka gaisa da Bahijja, kuma ta ji daɗin ƙwarai ganin yadda Dini bai nuna wata mahaifinsa abin da zai ko tasirar da zai shiga daga halin cikin ta shiga garin su mama ta bar su sun sake gaisawa da juna irin na da ɗa da mahaifi. A cikin gida ta gaishe su mama da sauran jama'a da ba su tafi ba, sannan ta nufi ɓangaren Farida ta yi masa nata gaisuwa, ta tausaya mata ƙwarai. Mutuwar mutum da mahaifi lokaci ɗaya ba abin wasa ba ne, dole ta tausaya wa Farida, tana buƙatar jin maganganu masu daɗi tare da kwantar mata da hankali a wannan lokaci. Don haka bata yi ƙasa gwiwa ba ta zauna da Farida ta dinga mata nasiha da faɗakarwa tare da buga mata misali da yawa akan wasu magabata, ta nuna mata mutumin da ya rungumi ƙaddara mai kyau da mara kyau ya yarda da ita, tabbas ladarsa mai yiwuwa tana wurin Allah. Farida ta ji daɗin maganganu har ma ta saki ranta a kanta ta miƙa al'amarinta duk wurin Ubangiji. Misbaha na ji ta je gidan su Farida tare da Dini suka yi wa iyayenta gaisuwa tare da sauran jama'a gidan ta'aziyya, yayin da shi ma suka yi masa ta'aziyyar ɗan uwansa da kuma ƙara ƙoƙarin riƙe kansa ya ji baya sai mutuwar ɗan uwansa da na mahaifin Farida sun dawo masa sabo. Ya tuna shaƙuwarsu da mahaifin Farida tun yana yaro, bai san lokacin da ya miƙe da sauri ba ya juya yana shirin ƙwalla yana fita. Misbaha ta lura da haka sai ta bi bayan yunƙurin hana shi ba saboda ya samu sauƙin zuciya. Tare suka wuce gurin Farida, Dini ya yi mata ta'aziyya tare da yi mata nasiha, sannan ya fita ya nufi masu ɓangaren don ya samu ya ɗan huce gajiya. Ya kuma rintsa nan Misbaha ta shiga yi masa hidimar abinci ya dace tare da shirya masa kaya domin yin wanka ya kintsa. Ci abinci. Abba ya ji daɗin irin yadda Misbaha ke kula da shi, tana kuma ba shi haƙƙinsa ta kowane ɓangare. Dini ya koma ɓangaren mahaifinsa yanda ita kuma Misbaha ta hau hidimar cikin gida da kula da ɓangaren abincin mama da baba da Farida tare da yaransu. Ta ido sosai ta tabbatar kowa an masa abin da ya dace tare da sauran baƙi masu zuwa. Hakanan ta da yaran Farida sosai har sun yi sabo da juna. Littafi na gaba yana nan tafe cikin yardar Allah ba da daɗewa ba. Watan su guda a Kaduna sannan suka yi shirin dawowa Lagos domin kula da kasuwancin su. Mahaifinsa ne can wanda kusan yafi na Kaduna ya kuma nashi port, dangin Misbaha kuma asibitin ta na buƙata, yayin da kuma suka yanke da cewa baba zai zauna a Kaduna ya kula da nashi kasuwancin da ke gurin. Farida ko zata zauna a nan gidan ta cigaba da takabarta ita da yaranta da su mama. Haka rayuwar Dini da Farida ta cigaba da tafiya cikin ƙauna da girmamawa da sabon mai tsanani ya shiga tsakanin rayuwarta. Gwanin ban sha'awa, daga aikin su sai rayuwar auren su suka saka a gaba. Haka kuma Dini yana kula da iyayensa sosai, Misbaha kuma tana bashi shawara daidai saninta. Rayuwar Dini da Misbaha ba mutum na uku, su biyu ne abokan shawarar juna, basa barin wani yayi masa shishshigi a rayuwarsu, koda kuwa sun samu saɓani da rashin fahimta babu mai ji bare ya sani. Haka kuma ba'a ɗaukar tsawon lokaci cikin rashin fahimta sai sun yi ƙoƙarin fahimtar juna. Sabo da shaƙuwar da suka yi ne da juna yasa da wuya da zafi ba ɗaya baya so abotan da suka wuce juna. A yanzu burin Dini da Misbaha shine su samu haihuwa, sai suke dage da roƙon Allah ya azurta su da samun zuri'a. Lokaci da dama Misbaha na tsintar kanta cikin kewar ɗanta, sai dai bata barin hakan ya dame ta na wani lokaci. Bahijja mace ce mai dauriya da juriya tare da zurfafa cikin zai yi wuya ka iya gane damuwarka ko ka fahimci abin da ke damun, takan iya haɗiye ta sanya shi cikin ta. Sai dai irin kyakkyawan sanin da Dini yayi mata yasa ya fahimci damuwarta game da ɗanta, wanda ya saya wa ransa sai ya nemo wa Bahijja ɗanta wata rana ya dawo hannunta da zama, saboda irin kyautatawa da biyayya tare da soyayyar da Bahijja ke masa. Haka yasa kullum yakan so ya ga faranta mata ko da tattalinta da Bahijja take masa ko shi baya kula da kansa haka. Kwanci tashi babu wuya gurin Allah har Farida ta gama zama ta kabarta zaman shiru takaici ya dame ta, kullum zata ganganta ta ci.
Damuwa, rashin walwala, duk da kuwa cewa babu abin da ta nema ta rasa a rayuwar. Alhamdulillah, komai Dini da iyayensa suna mata gata, ko gidan iyayenta sai haka. Mama ta iya ƙoƙarin wajen ganin ta kawar mata da damuwa tare da raba ta da yawon tunani walwala ta idan tana tare da yaranta. Yanayin da take ciki yana matuƙar matuƙar dagewar mama hali. Haka ya sa wata rana Dini da Bahijja suka zo Kaduna a koka masu damuwarta game da halin da Farida ke ciki. Misbaha ta kalli mama ta Dini ta ce, "Mama, ga wata shawara, ko za ta yi muku?" Mama ta ce, "Me zai hana, wace shawara ce?" Bahijja ta faɗa tana kallon Misbaha. Ta kalli Dini, murmushi ya mata, girgiza mata kai alamar ya bata izini. Mama ta kalle su ta yi dariya, ranta yi mata daɗi. Wannan ƙauna da girmamawa juna da fahimta da ke tsakanin Dini da Bahijja ya burge ta. Ina ma a ce haka kowane ma'aurata suke fahimtar juna. Yana da matuƙar muhimmanci a kowane irin dangantaka fahimtar halin da ɗan uwanka yake ciki, mai daɗi ko mara daɗi. Yi wa ɗan uwanka kyakkyawan zato, samun yarda tsakanin yi wa juna adalci, ba wa juna haƙƙi, sannan kasancewa da juna a lokacin da ɗaya ke buƙatar ɗaya. Duk yadda suka samu saɓani, da zarar ɗayan ku ya shiga cikin matsala ko wani damuwa, to hanyar kalamai masu daɗi tare da nuna wa juna duk rintsi duk wuya duk daɗi ana tare juna ba za su taɓa barin juna cikin ƙunci ba. Haka kuwa ba sa taɓa yin abu ba tare da neman shawarar juna ba. Wannan alƙawarin da suke ɗaukar wa juna shine ba su taɓa yarda su yi rashin magana da juna ko fushi da juna, da wuya su ce minti 5. Bahijja ta kashe wa mama tunani da cewa da ma ina tunanin me zai hana ko Farida ta yi aure ko ta yi wani abu mai ma'ana a rayuwarta, da irin ɗan zaman shirun da take, banda takaici da tunani babu abin da zata ƙara, ko ka fara karatu ta yi aure, ko dai ta samu miji ta yi aure, ko kuma karatu ina ga ta gama za ta yi taimako baba da Dini da wasu ayyukan. Farida yarinyar da ta baiwa irin nata lokacin da za mata amfani ta amfanar da wasu. Mama ta kalle ta tana murmushin jin daɗi da ma'ana tunanin na aure ya kamata ta sake. Ina jiran in ga wanda za ta fita cikin manemanta nata da na yi mata magana sai ta ce ai bata da lokacin yanzu ba tukunna, ni kuma da bana son takura mata. Ina ga zan sa babanku yayi mata magana ya bata zaɓi duk sai take so a cikin aure ko karatu. Dini ya kalli Misbaha cikin tsananin so ta da ƙaunarta. Kullum Misbaha ƙara burge shi take yi da halayenta da kyakkyawan tunani irin nata. Ya sha ganin tana ƙoƙarin gyara rayuwar mutane da kyakkyawar rayuwa. Mama tana miƙe ta kicin saboda kira da mai aiki tayi mata, haka ya bawa Dini damar kamo hannun Misbaha yana wasa da ƴan yatsun, sannan ya manne hannunsa da nata yana mata kallon so da ƙauna tare da murmushi mai haska zuciya. Ita ma murmushi take masa tare da ɗaga masa girma tace, "Yaya dai jarumi na?" Wani kallo mai musamman da ke min tare da wani murmushi suna kashe min jiki, ko na menene? Na san matata na da alfahari. Na gode Allah da azurta ni da mata ƴar baiwa, mace ta gari mai kyakkyawar zuciya da kyakkyawan manufa kan al'amuran al'umma gaba ɗaya. Ta faɗa murmushi tare da shafar gefen fuskar tace, "Ina tare da jarumin jarumai wanda manufarsa da tunaninsa kullum yayi yaya zai kyautata rayuwar al'umma wanda yake ciki da wanda hangensa da ƙwarin gwiwarta daga gare ka nake samu. Baka ji ana cewa idan hangen mutum da tunaninsa ya zamo iri ɗaya sun fi zama lafiya da juna da jin daɗin juna ba? Duk da kasancewar mace ce lokaci ana samun raunin tunanin matsayi na mace, kana saurin ankarar irin naka tunanin cikin wasa da dariya ba tsangwama ba. Ta rungume sosai a jikinta tare da faɗin, "Nagode Allah ya haɗa ni da miji irin Dini na ba faɗa ba zan zagi ba, tsangwama ba, shara, mutunci, kyautatawa tare da fahimta ba kuma soyayya mai tsafta." Shi ma ƙara manne ta yayi a jikinsa yana yabonta tare da maimaita mata kyakkyawan halayenta da ke ƙara masa so da ƙaunarta. A wannan hali mama ta shigo ta same su, sai Misbaha tayi sauri ta janye daga jikin Dini kanta sunkuye, duk kunya ta kama tana sha'awar ganin su a haka, tana yabo da jinjinawa ɗanta tare da yin alfahari da shi a zuciyarta. Ganin yadda ya iya riƙe mace, mace mai irin Bahijja ba ƙaramin namiji ba ne zai iya riƙe mata ita su baya su a hanyar su zama. Mace ce da take jin ta isa, mace ce ga Mace ce ga kima da wayewa ya ratsa mata yadda Dini yake azurtar sitin rayuwa tana biyowa tana da biyu aure ya burge ta, ko da yake ita ma Bahijja tana da hali mai kyau ga kuma tarbiyya, amma duk da haka mace da tana rauni matuƙar bata samu namiji mai tada mata birki ba sai ta kauce hanya. Mama ta kalli Dini, ina ga yayi kyau kayi wa Farida magana, kasan cewa kun san juna sosai, akwai fahimta da kuma iya bawa juna shawara tsakaninku, amma kuma Farida na jin maganar ka, na san mu ma zata saurare mu, amma zama kamar mun takura ka kuma kana iya sawa wa ta amince cikin daɗin rai. Ya amsa da to mama, insha Allah zan taimaka, zan mata magana. Misbaha na jin su bata ce komai ba, kanta sunkuye, sai dai fa ta ji zuciyarta tana tsananin bugawa, don haka nan da nan ta hau yin addu'a cikin ranta samun sauƙin abin da take ji a cikin ƙirjin, tana gudun abin da zai haddasa haɗa Dini da Farida, musamman a ce su keɓe su biyu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribe a Hausa 24 Channel.